Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru yadda ake rera waƙa, rubutun waƙa, ƙirƙirar waƙa da kuma sanin ita kanta waƙar. To alhamdulillahi, a wannan lokacin muna tafar da ci gaba da shirinmu da muka faro na waƙoƙi, a yadda muka ba da ma'ana ta waƙa sannan muka ba da misali na waƙa. A kamar yadda muka ce dama, a wannan bidiyo namu na gaba insha Allahu za mu zo da misalan waƙa sannan kuma da rera su a rere insha Allahu, saboda a san su garai-garai ko kuma tangararau yadda ya kamata. Ba iya sunansu ba, idan ka san sunansu sai kuma ka ga misalin su a kunne. Ma'ana a rera maka su kalar su ka ji yaya ake yin su, ko kuma da ka ji waƙa kaza ka san wannan ta kaza ce, da ka ji kala kaza ka san ta kaza ce. So a cikin misalan waƙoƙi da muka bayar mun ce dama akwai waƙa ta yabo wacce ake yi wa addinai ko kuma ake yi wa abin bauta, ya danganta da wani irin addini kake yi. Da Hausa muna kiran wannan ta yabo. Ita waƙar yabo ita ce waƙar da ake yi a addinance, kamar mu addininmu na Musulunci muke kiranta da suna waƙar yabo, waƙar da ake yabon Allah da ma'aikin Allah da abin da ya danganci ibada da kuma abin da ya danganci harka ta Musulunci. Misalin waƙar yabo a nan za mu iya ba da misalin wata waƙa, ya danganta da ko an santa ko ba a santa ba. Kamar in ce, banda tsimi banda dabara, taimaka min ya Rasulallah. Wannan waƙa ta yabo ce da aka yi yabi ma'aiki a cikinta. Ko kuma mu ce, ya sanadi ya musnadi ya rasulal malahimi, ya khaliki ya arrahimi, zuljalali mukarrimi, muqsidu jami'u madawwami, ya ilaha al'alimi, mubdi'ul baqi alhakami, kai nake ƙara lazimi, roƙonka kullum na kwami, ban basira dami dami. So wannan misali kenan kaɗan daga cikin waƙa ta yabo. Muna da waƙa ta soyayya kamar yadda muka ba da misalinta a baya, waƙar da za ka yi wa abin da kake so, ma'ana ta soyayya, irin soyayya tsakanin mutum da mutum, musamman mutum a namiji da mace, ko kuma waƙa ta soyayya da take nuna ta aure, ta abin da kake so. Misali kamar ne waƙan misalin waƙar soyayya guda ɗaya, sai mu ce, ya muradin zuciyata, zinare ya ƙawata, cuɗanyar rayuwata, abincin zuciyata, ya sanyin idaniyata, mai kyawu mai nagarta, na san ki ƙwarai. Duk wanda ya ji wannan waƙar ya san waƙa ce ta soyayya, ma'ana ana yin waƙa ce ta soyayya tsakanin namiji da mace. So wannan shine misali na waƙa ta soyayya. Sai kuma misali za mu iya cewa da akwai waƙa ta kamar maza. Waƙa ta maza ita ce kamar waƙar da ake yi wa 'yan dambe ko kuma majiya ƙarfi ko waɗanda suke a wani nau'in aka ce 'yan siyasa ma, waƙar da za ka yi wa 'yan siyasa ko kuma waƙar da za ka yi wa masu aiki a dambe ko faɗa ko wane ne. Kamar wancan ɗan anace ne ko na manta wani mawaƙi ne ya yi wa wani shago ne, shago ko ya yi wa waƙar damben nan da yi. So wannan waƙar ba zan iya riƙe karinta ba saboda karin ya ɗan gudun min yanzu. So amma dai ita dai wannan ita kamar waƙa ce ta maza, ko kuma irin waƙar da Shata yake yi, ko kuma wasu waƙoƙi da Shata ya na daban. Wannan waƙa ce ta maza wacce kawai tana ga dama, idan ya ga dama sai ya yi. In Allah yadda za mu gawo misalin waƙa ta maza ko a nan gaba ko kuma a wani bidiyon na gaba, saboda abin ya ɗan wannan yanzu. So muna kuma da waƙa kamar ta talla, tallace-tallace.
Waƙar da ake yin tallace-tallacen wasu abubuwa domin yaɗa hajoji ko wata manufa ta siyar da wani abu, kamar irin waƙoƙin da muke ji a cikin kafafen yaɗa labarai. Waƙar uniform ne ko kuma waƙar wata kasuwa ce. Albishir ya sauka, ‘yan uwa managarta, mai buƙatar laptop handset zo mu je Bata Global. Misali, wannan wata kasuwa ce ta Bata Global da ake siyayya a ciki ta kasuwa, kasuwa ce ta wayoyin hannu da kwamfutoci da abin da ya danganci electronics. So shine aka yi ta. So irin waɗannan, ko kuma IRS ya zako jirgin sama mai tashi, irin waɗannan dai ga su nan, jirgin sama ne, abubuwa dai da ake yin abubuwa ciniki cinikai a cikinsu, shine ake yin waƙa domin a tallata waɗannan hajoji. Wannan waƙa ana kiranta da suna waƙa ta tallace-tallace, wato jingle. In Allah da a bidiyon mu na gaba za mu zo da ci gaban a misalan waƙoƙi da kuma nuna su. Kada a manta, ni sunana Isaac Tasu na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash. Kada a manta a ci gaba da mana subscribing da sharing mana wannan tasha tamu saboda yan uwa da abokan arziki. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.